Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da saduwa 'yan uwana musulmi a daidai wannan lokaci a cikin wannan kwanaki tsadaddu da muke cikin su na wannan goman ƙarshe na wannan wata na Ramadan. 'Yan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ke so mu yawaita a cikin wannan kwanaki shine karatu alqur'ani. Saboda a cikin wannan kwanakin ne Allah subhanahu wa ta'ala sauka da alqur'ani. Allah ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alf shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. A wannan kwanaki ne masu albarka Allah ta'ala suka da alƙur'ani. Da ni da ku gaba ɗaya mu mazan mu da matan mu, mu nace mu dage wajen raya waɗannan kwanaki da abin da aka saukar a cikinsu. Allah ta'ala ya saukar da ƙur'ani jumlatan daga lauhil mahfuz zuwa sama'id duniya. A wannan kwanaki ne guda 10 Allah ta'ala a cikin ɗaya daga cikin dararanta Allah ta'ala saukar da alƙur'ani. Don haka magabatanmu sun kasance suna raya waɗannan kwanaki da yawan karanta alƙur'ani da maimaita shi da tadabburi a cikin ayoyinsa da tunani a cikin abin da mutum ya karanta. Ba kawai saukar ake buƙata ba yan uwana musulmi, abin da ake buƙata kuma shine tunani a cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ke mu'amalantar mu da su a cikin wannan ƙur'ani din. In ka karanta aya, ka yi tunani a cikinta, me Allah ke nufi da ita? Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce ai kaza? Me yasa Allah ta'ala ce a bar kaza? In ya ba mu labari a cikinta, me hikimar ba da labarin da Allah subhanahu wa ta'ala a ciki? Kawai labarin ana so ka ji shi ne da kunnuwanka, ko ana so ne ya maka aiki a cikin zuciyarka, kwakwalwarka ta dinga tunani akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya maka cikin wannan ayoyi na Alƙur'ani. Kalla ya uwa musulmi, karanta Ƙur'ani daɗi gare shi, kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ƙara fahimtar makasudin halitta ne da Allah ta'ala ya mabawa, da kuma sanin hukunce-hukunce na ibada, mu'amalat, tauhidi da dukkanin sauran abubuwa da Allah ta'ala yake so ka sani a cikin addini. Allah ta'ala ya kama su a cikin wannan alƙur'ani din, wanda kuma wannan kwanaki guda 10 su ne mausim, ma'ana su ne kwanakin baje koli na alƙur'ani. Kowane abu yana da idinsa. Idin alƙur'ani shine wannan kwanaki guda 10. A cikin shi ne aka saukar da su alƙur'anin gaba ɗaya. A cikin wannan kwanaki 10 aka saukar da alƙur'ani. Don haka kada mu yi ƙasa a gwiwa. Ga Ramadan ne yana mana lale lale da farko, yanzu gashi nan kuma yana mana sallama, yana mana wada'i, yana mana bankwana. Ba mu sani ba rayuwar mu za ta kai shekara mai zuwa, da ni da masu sauraro na, wataƙila kuma rayuwar mu ba ta kai shekara mai zuwa ba. Sirri ne na Allah subhanahu wataala da ya ɓoye mu bayinsa, dan ya kasance bayi suna ƙara yawaita ayyuka alkhairi, suna kuma ƙara neman kusancin Allah subhanahu wataala. Kar ka manta kai dan uwa musulmi, ka sani karanta alƙur'ani a wajen Ramadan lada 10 Allah ta'ala ke bayarwa. A wannan kwanaki guda 10 kuma Allah ta'ala na lillinka maka goman nan, goman nan, goman nan, goman nan ila adhafin kathira. Allah ta'ala rubanyawa yake, Allah ta'ala rubanyawa yake. Kada mu yi sakaci mu raye wannan kwanaki guda 10. Shi yasa za ga wasu na tafi itikafi masallaci, ba abin da suke sai karanta alqur'ani, su sauke alqur'ani da daddare, sauke alqur'ani da rana. Wani yana iya sauke alqur'anin nan a sau ɗaya a kullum, wani yana iya sauke shi ma sau 2 a kullum, saboda babu aikin da yake yi sai karanta alqur'ani. Yana masallaci, yana itikafi, mata a cikin gida suna karantawa, mutane a kasuwa suna karantawa. Kada mu yi hasarar waɗannan sakanni da kuma wannan mintuna da wannan awoyi da wannan kwanaki masu albarka, waɗanda su ne aka saukar da alƙur'ani kaco kaf a cikinsu. Ya ku bayin Allah, waɗannan kwanaki ne masu tsada, in suka wuce ba za mu samu irinsu ba a bayan Ramadan ba. Mu dage, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun samu alkhairi da ke cikin wannan kwanaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su, ya girmama lamarinsu, ya kuma tabbatar da cewa a cikinsu aka saukar da alƙur'ani. Mu raya zukatanmu, mu kusantar da junanmu zuwa ga alƙur'ani, ya zama muna zubar da hawaye yayin da muke karanta shi, muna tintintini a cikin ayoyinsa, muna kuma fahimtar abubuwan da Allah ta'ala ce mu fahimta na umarni da kuma na hani. Kada bawa ya zama cewa tunaninka kawai shine ya za a ci, ya za a sha, kawai ana ta ƙoƙarin hada-hadar sallah yanzu, ɗinki da sauransu su ne a gabanka, kana ta wasa da wannan dama ta alƙur'ani. Wannan bawa bai ji daɗinsa ba. Amma bawan da yake kuka yana da damuwa da cewa ƙur'ani watansa yana tafiya, watan ƙur'ani yana tafiya, to shine bawa zai kuka da hawayensa, ya yi nadamar abin da ya ɓata ma kansa lokaci a baya, ya nemi kuma sauran alkhairan da suke gabansa. Allah muke roƙo ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah kuma ya sanya albarka cikin abin da muke karanta na alƙur'ani. Allah muke roƙo kuma ya gafarta mana mu da iyayenmu da malamanmu, ya karɓa mana wannan ibada ta Ramadan.
Mai albarka da muka gabatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.